Da gidan kifi na gansu, amma sha Allah, alhamdulillah. Masu cewa wai kuna ɓata lokacin ku ne, gara mutum ya je kama sana'a. So abin da nake so su gane shi ga shi kai kafinta ne.
Banda ma Gonan professional furniture ne.
Thank you.
Duk wanda ya san ni, bana gado ko a da can kafin kaya ya tsada, gado na daga 300,000 ne.
Madalla.
Kujera kuma in dai na yi maka kujera, in Allah ya
Da zan da ba da ce zai biya ni talla, da na nuna muku irin gadajen da wallahi za ka ɗauka ba no wayan ba za su ɗauka ba a nan Najeriya aka yi su ba. Tsakanin da nake ga muku ko kujeru da wannan ba Allah za ku ɗauka ba a Najeriya aka yi ba. To amma kai kana nan kana zaune, wai masu wannan harkar ce ma zaune ne, bayan gashi yana da sana'ar da yake yi. Ni ma surutun da nake ba sana'a nake yi ba.
Sosai.
Dole da ya sani dama ni ya sani akan magana ne da kafa labarai, kuma duk wata a biya ni.
So gaskiya Mu cire duhun.
Ka gani? Mutanen mu har yanzu I don't know what is our problem.
Har kaga har yanzu har gobe, wallahi neman ilimi nake deeply akan wannan abu.
Yanzu akwai irinka Idris Akilo, muka zauna da shi anan, wallahi zaka ɗauka in ka ganshi a titi ma zaka ce malam ga sadaka, amma Allah kaɗai ya san abin da ya mallaka akan a wannan harka.
Saboda
Wato abin ba wai a riga bane ko a abin nan ko a siffa ko abin nan. Mu mukan dan wanke riga ne mu goge mu dan yi face face saboda kada a gan mu a program a ce Allah dube shi duk datti. Eh, ka gane, ba wai abin nan bane, a mu dalilin wankan namu kenan.
No, apart from wannan ma babu wani taimako ko wannan yaɗa wa'innan abubuwan da kake jihadi ne, tunda ba biyan ka ake yi ba.
Oh, abin nan.
Amma dai mutane su gane, wallahi wallahi billahi, in ban da kishi, yau jiya throughout na wuni ina yawo, yau na so in yi bacci ne, amma da na ga da na ga voice ɗinka, na ce gaskiya ba zan iya sabawa ba.
Sai na takura ka, Allahu
Har maman mu take ce min in yi tafi, kila kana nan kana jira. So wannan abun muna ƙoƙarin mutane, saboda yau in ka yi mining ko neran ka ne ba za ka bani ba, kila ma ban san ka ba, haka za mu shiga group a yi taɓaɓatu.
Nan da shekara 10 ka rubuta ka je sai ya A wai na ga maka ne, sai lokacin ana enjoying ne, sai da ce wannan fa muke kallon su Salinga a Pi Network, sai da ta gaya mana abin nan, ai mun gode ya shikenan fa.
Shekara 10 ya yi. Amma
Wani ma ba zai ma ɗauki waya ya kira ce kai baba yanzu fa ka ina Dubai ko ina wata sabon ƙasa da aka ƙirƙiro duk sanadiyar wayar da kuka yi mana. A'a. Kawai.
Mutane mu cire duhun kai. Sannan kaga muna magana akan wannan ICE Network, kowa ya mai da kuben shi ko zuciyar shi ya ba kan shi haƙuri. Mu talaka, abin da nake so in ja hankalinmu da shi shine duk wani sabon project fa da ya fito, da mu ake amfani a tallata shi, duniya za ta aishe shi.
Kuma shi kanshi mai abin
Akwai matakin da in ya kai kai zuciya Saboda in sun rasa ka a lokacin, sun gama amfani da kai.
Ta shiga.
Akwai wani ɗan Kano wanda yanzu maganin shi yana ta trending, ya tara ice da yawa, shi ya yi passing quiz ɗin ma, amma an rufe mai account ɗin shi.
Inna lillahi wa Me yayi?
Wallahi ina gaya maka. Ban san abin da ya yi ba.
Inna
Akwai wani gaye shi ma sam ɗan Kano ne, yanzu yana Germany.
Har na ga wani zufa fara.
Ina gaya maka, yanzu yana Germany, Cizo, Cizo.
Cizo, karka ce mun mutumin har.
Cizo one Germany, ranan ina duba account ɗin shi an share, kuma shine na shida a duniya.
Eh, ai Cizo ba ƙaramin.
To yanzu in ka duba in ka duba list ɗinsu, ni na gan shi 0.0.
Allah sarki. To wannan ba da gangan ba ne? Saboda an ga zai
A'a, ba mamaki ko kila akwai abin da ya wanda bai sani ba, ko kuma kila an gama amfani da shi, ko kuma ana gani
Allah sarki, abokina Cizo, ina maka jaje.
Wallahi.
Tsakanin da Allah ina maka jaje har ga Allah zuciya.
Ni ban san shi face to face ba, amma dai muna son shi kuma muna abin nan kuma ina
A'a, ni mutumi na ne. Ɗan ƙanina ne, ƙanina ne ma, ƙanin ƙasa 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 ma.
To yana ƙoƙarin faɗakar da mutane.
Allahu akbar, Cizo.
Kaga Biyora, Biyora na Kano, shi kanshi shi ya yi passing wannan quiz ɗin kuma an kore shi.
A'a, ba kaɗan ba, eh.
Jiya ina duba.
To wannan mutane suke a musu haka ne?
Ana ta slashing ma mutane.
Dan Allah ya saka ku musu lashin nawa, ni talaka ne dan yi.
A'a, kai ba
Saboda ga ƴata nan za a aure da ita April.
Kai ba ka ci. So gaskiyar magana, mutane ku gane wannan abu, wannan abun haƙuri ya kamata ne, saboda mun riga mun tura mota, shine ya rage yanzu ana bulbule mu da hayaƙi. To mu yi haƙuri, an kai yanzu stage inda su wa'annan whales ɗin da nake magana yanzu su suke shirin shigo kasuwan nan. Kuma yanzu suna so, kaga za su rage total supply nasu. As of today kaga suna da total, ai suna total supply ɗinsu guda miliyan 3, miliyan 300 da miliyan 5 da wasu abubuwa haka. To kaga suna ta ƙara ƙone shi. Sannan yanzu sun ce babu magana yanzu ma staking babu.
Za su turo ma mutane ne, sannan sai sun cire 30%.
Ba komi.
To duk wanda ya ga wannan, ai kamata ya yi haƙuri. In kana da rabo, definitely, amma magana gaskiya sosai, wallahi Sosai.
Wallahi kaɗan mai yawa ya fi mai yawa mara albarka. Kaɗan mai albarka.
Ni fa yanzu in na har ban son duba abin da suke ƙone mu 30, 20 kullum, kuma duk awa bayan awa, kuma sun ce sai an kai 28 of this month.
Allah shi kyauta. Ba komi, a sauran sati ɗaya rage.
Muna da rabo.
A ƙarshe, akwai wanda muke tattaunawa da shi dangane da program da muka yi da kai akan misali yanzu a ƙirƙiro coin na arewa. Sai ya ce abu ne wanda yake zai yiwu, amma akwai waɗanda suke mafias ne kuma a arewan ne, kila za su iya kawo cikas saboda ba su suka kawo project ɗin ba, za su iya sukan shi sai fata-fata da shi, mutane ma su ji ba sa so, kuma gashi kuma zai taimaki arewan ne. Ban san ko ka gane.
Ka gane.
Yauwa.
Wallahi Allah ya fi su. Ai wannan tunanin mun fara yin shi ne muna ganin shi kaman wasa ko. Ka san Allah yana ba azzalumi sa'a ne akan ɗan adam, ba wai don shi wannan mutumin Allah bai san shi ba. Shi wancan ana ba shi sa'a akan wannan ne saboda ya samu hujja, shi kuma wannan ya zama mai kafara. Kuma wallahi, wallahi, billahi, rantsuwar musulmi, duk wanda muka je mai da wannan issue din yana san abun hannu biyu, saboda abu ne wanda za a ce ma ba a taɓa tunanin a yi shi ko da an yi tunanin a yi shi, to mu dai irin tsarin namu daban ne. So wannan abun ba na tsammani, saboda shi to ko da Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiri BTC, ya ƙirƙire shi ne akan babu maganan third party. Shi ne kalmar P2P, person to person.
Kawai. Yes.
Ka gani? So wanda yake tunanin wai in abin ne ya taso duk mafiyancin shi wai zai iya dakatarwa, ya canza tunani, saboda crypto crypto ba kamar yadda mutum yake tunani kuɗin banki bane ko wani abu.
Na ji daɗin wannan
Bari mu ba mai kallo assignment: in ka je DEX ka duba, kai searching Donald Trump coin, sai ka ƙirga coin coin ɗin shi fiye da 100, kuma kowanne za a ga hoton shi ne. Sannan in ka zo haka Joe Biden, Duk masu kuɗin American nan, kai manyan masu kuɗin duniya, akwai mai kuɗi a nan Najeriya wanda shi ban so in kira suna ne kawai, amma ko shi ana mai trade wallahi.
Dama ɗan kasuwa ne.
Ko shi ana mai trade. Saboda haka kuma ko su wa'annan mafias ɗin nan sai dai su yi baƙin ciki su ce wai ba su so kowa ya samu. Shi kuma alƙawarin Allah ne, ya alƙawari duniyan nan idan ta zo to kowa ma sai ya samu.
Ya sa manzo Allah ma ya faɗa ƙarshen zamani.
Shi yasa kaga Wannan ya ishe mu izina da ishara. Pi Network da ta zo sai ta tona wa mutane asiri. Duk wanda yake mining Pi, kana zuwa sai ka ga number shi yana
Ok, da gaske ne. Eh, wannan kuma abun ya yi daɗi ƙwarai, wanda baka taɓa har a lokacin zaka ga gwamnonin mu.
A'a, duk wanda kake da number shi, ina gaya maka, sai ka ga gane shi.
Gaskiya ni kai da abu ya mana
Kuma at the end of the day in baka sani ba sai ya fito yana zagin Pi, yana ganin
A to ai a lokacin ne su ba su zagin, ba san cewa wancan abun yana nuna sunayen su ba, cewa suna yi.
To ai a nan ya isa ya nuna mana Pi ikon Allah ne kawai.
Eh, haka ne. Sosai. Gaske.
Kuma wallahi nobody, ba wanda ya isa ya stopping ɗin wannan abu.
Alhamdulillah.
Kaga ko shi Dr. Nicholas a yanzu haka ya kai matakin da yanzu ba zai iya controlling abu ba.
Wato
Saboda in zai iya controlling, ba zai da zai hana a siyar. Ai har yanzu ana yin close mainnet ne, amma ana siyarwa kuma sun sani. Ta ai suka ce akwai wani update da suka bayar, suka ce hatta masu taimakon wasu wai akan su wuce quiz ɗin nan suna nan suna lura da su, kamar a Hausa in ce sun yi Allah ya isa.
Yana da za su yi ba.
Eh, no, yanzu wai kamar ka taimake ni haka wuce wannan quiz ɗin.
To ai kamar ni irin mutum da aka taimaka muka tsallake rijiya da baya.
To ai dai suna magana ne, amma shi harkan crypto duka harkan taimako ne. Saboda ni in na ƙware a ɓangaren ICE, wallahi wani in ka ji yana maka breaking ɗin kuma wani network ɗin kamar Pi ko sha mamaki.
Gaskiya ne. Ni abin da yake ma burge ni, musamman ma mutanen mu, yaran mu na Hausawa, ba abin da zai sai dai in ce na sara muku. Mentors, mentors, leaders, leaders ɗin nan, Allah ya biya ku.
Kuma gaskiya ni kaina ina respecting ɗin mutanen mu sosai sosai.
Wallahi,
Da an haɗa kai, akwai wasu mentors wanda suka Ma mutane ba daidai ba, amma dai su yi haƙuri. Duk da dai ka san kullum nakan auna alherin mutum ba akan sharrin shi. A yi haƙuri, don ni mun yi faɗa da mutane da admins da yawa. Akwai abokina ɗan Kano ne wanda na kira shi a lokacin da aka ce a harhaɗa kuɗaɗen nan, wai za a je China.
China,
Na ce wallahi za a ɓata, za a yi amfani da group ɗinka a ɓata maka.
Tun Tun lokacin ka hararo abu.
Yanzu ba group ɗin. Tun lokacin na san akwai abokina wani Salisu, shi ma yana Bauchi. Duka a waya muka haɗu, ba wanda muka sani.
Ai fa ta kulla zumunci.
Eh, na kira shi na ce mai, kaga Salisu, kar ka yadda, saboda ina cikin admin tun ina magana da shi personal. Na zo na yi magana a group, na ce saboda wani yana jin maganar mu in mun yi, na ce kar wanda ya yadda ya bada kuɗin shi. Amma kaga kamar akwai Pi Pro Arewa na su Dr. Baba Sani.
A shi ai shi in ka lura da doctor Wato Doctor is clean.
Su waɗannan suna ƙoƙari saboda ana transaction kuma abun nasu kaga shi straightforward ne. Shi ko a lokacin Ko a lokacin ya ce shi ba ruwan shi.
Doctor is clean. Eh, yadda kuma yake gudanar da al'amari shi, dole ma kawai zaka ji yana burge ka, yana baka sha'awa, yes.
Kuma wallahi Doctor ban san shi bai san da ba, na dai san shi a ina jin voice ɗin shi, amma yana research da gaske.
Ne doctor ina jin kusan muryar shi ya encouraging ina ma gaskiya tsakanin da Allah, muryarsa kawai nake ji da bayanin shi.
Sosai. To yana yin sosai Akan
Shi yasa hannun natsu abin nan.
Gaskiya suna
To mutane da yawa, zan iya ce maka ni zan iya alfahari, mutane da yawa sun shiga wannan harkar saboda ni, saboda sun ga ina yi tsakanin da Allah. Ah, salin ga na yi, to abu ne mai kyau, bari ni.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Saboda haka mutanen mu su yi ƙoƙari su dage, zagi da kushe ba namu bane.
Ba namu bane.
In ta kai ka biya, ka je ka zauna a koya maka. Of recent sai da na biya class akan forex, saboda ban jin cewa na iya.
Ka gani.
Har yanzu akwai abubuwan da nake so in ƙara sani sosai sosai.
Alhamdulillah.
Ko ba komai ba, saboda dai yan uwanmu su amfana. Kuma gaskiyan magana, kamar yadda Malam Salisu ya ce ya yi saluting duk wani mentor, ni ma ina ƙara saluting, saboda Arewa wannan mining musamman na Pi ya haɗa mu, ba kamar kudanci ba.
Dan kaga da wanda ake jin su da sai ba a jin su yanzu, wa'insu sababbi ne.
To
Kaga su suka goya na wa'incan, su suka goya wa'innan, yes.
Ai haka duniya haka duniyan take, haka duniyan take.
Ka gani? Ina su Abu Abarar, ina wane ne, ina wane ne, kai bayan Allah na, I love you guys.
To Kwanaki kwanaki mun yi wani
Gaskiya, The young researcher ne ko?
Researcher.
Kai, Allahu akbar, ai sai yanzu na gansu.
Ka san menene zaman lafiya?
Kai sai yanzu na gansu.
Ni na gode sosai matakin da suka ɗauka, saboda ka san sai yanzu wasu ne kamar sai suka yunƙuro, sai suke magana anyhow. Su kuma wa'incan na bayan nan suna zallan research ɗin ne su su magana. Su kuma na yanzu nan, ba wai ina kushe ku bane, kuna ƙoƙari sosai sosai, amma bin na gaba bin Allah.
Research suke yi.
Su wa'innan dai na bayan nan su ne bai kamata a ce mutum yana magana. Ai ko a addini akwai ijtihadi ai.
Akwai.
Kowa yana da nashi fahimta. Shi yasa za ka ga ban cika zaƙewa akan abu, saboda ta yi wanda ya fahimta ya
A lokacin fa da ka sa aya, a lokacin wani ya daura.
Sosai.
Abin da ya kamata a gane ilimi kenan.
Ka gani? So
Allah ne kadai makura, amma kana tsayawa wani Allah zai daura.
Kullum ina
Wannan shine.
Kullum ina jan hankalin mutane, in ta kama za ka je ka biya kuɗi, ka je ka biya, saboda duniyan nan yanzu ya canza. Ka biya a koya maka. Ku kuma masu ansan kuɗi, ku sassauta ma mutane, saboda ana cikin tsananin rayuwa. Wallahi wani yanzu 1000 tana ba shi sha'awa, ɗari biyar tana ba shi sha'awa.
Ba ƙarya bane da gaske.
So dan Allah dan Annabi, babban malamin mu ya ce jihadin wannan al'umman wallahi ilimi ne.
Dr. Gumi ko?
Dr. Gumi ya ce jihadin wannan al'umman namu ilimi ne. Kun ga ilimi da shi aka yi mana kaca-kaca. Kuma wallahi kai da ka samu ilimi, ba dabaranka ba ne ko iyawanka ko a'a, Allah ya zaɓe ka ne. To ka yi amfani da wannan ilimin, kar ya zamana wani ya nemi ka ɗan san mai ilimin nan ko ya ne, ka tsaya ka takura mai, ka tsawwala mai. Wallahi in Allah ya ga dama za a yi baka.
Sosai. Kuma kana ma nan din, amma a yi kuma kaman baka, kana gana ana maka kuma a hana ka.
Wallahi mu dinga taimakon 'yan uwanmu sosai. Mining bai zo mana da tsarin hasada ko baƙin ciki ba, ya zo mana da tsarin mu taimaki juna ne. Ai Arewa mun haɗa kanmu, shi yasa har muke tunanin ma mu project ɗinmu. Mun fi kudanci. Yanzu ne ma na gane, na ƙara tabbatar da youth ɗinmu sun fi 'yan kudanci haɗin kai, saboda su yanda za ka ji a group, ka samu a group ɗaya akwai mentors 10, Wanda za su shiga su, wallahi su ba haka ba.
Su ɓoɓɓoye ma juna ma suke.
Ɓoɓɓoyewa suke, sai ka biya. Saboda haka mu tunda mun san muna ƙangin talauci da damuwa, to lalle lalle ko da za ka anshi kuɗi, a san kuɗi ba laifi ba ne, amma Ka yi
Kada ya wuce kima. Sai kada ya wuce kima, gaskiya.
Sauƙaƙa ma.